Na biyu, akan samu turaren jinni, sai a samu ƙwarya, sai a rubuta again dai wayan ƙutun uduna a ciki, sai a samu gargasa, wato maiwa kenan, wani irin gero ne da yake da gashi. Wannan laƙani ne na karatu kasidin a shekara ɗaya albarka annabi mutum zai haddace Alƙur'ani cikin sauƙi. Idan ai wannan za a zuba wannan gargasa a cikin ƙwarya. Afuwa, ƙwarya ake samu sabuwa a zuba nono a ciki, sai a ba da sadaka. Ta almajirai mutum huɗu ka ba su sadaka shi zuwa biyar, abin da ya sama. Idan har suka fasa wannan ƙwarya to ba za ta yi aiki ba. Idan ko iyawa wasu ba su fasa ba to shi kenan wannan ƙwarya da ita za a aiki a zuba wannan maiwa. Sai a kawo taron jini a yayyafa a ciki kaɗan a shafa a ƙasanta. Sai a yi alwala wanda zai haɗa maganin karatun, to sai alwala a goron alwalan na la'asar sai a zuba a cikin wannan gargasa, sai a rufe wannan ƙwarya da faifai, sai a ɗauka a tafi gidan turuwa a je a ɗora a kai, sai a tsaya a kai a karanta Yasin ƙafa ɗaya. Duk aya ana karanta sanni uka falatan sai duk aya ana karanta sanni uka falatan sai illa masha Allah, sanni uka falatan sai illa masha Allah. Duk aya sun sai an kai Yasin ƙafa ɗaya. Idan aka kammala an ji da farin zakara ko rago sai a yanka. Idan a yanka a wajen ƙofar gidan turuwan sai a ɗau ragon ko kaza a yi sadaka, shi kuma wannan abu a bashi ya kwana a gun. Za ka iya sa mai gadi ya gadi maka saboda ya kai ya buɗe. In kuma ana so ba sai an sa mai gadi ba, a yi gab da magariba. Idan ya kwana ana kiran sallah asuba kan ai magana da ko aje a ɗauko shi wannan gargasa a niƙe shi, a niƙe shi, a samu ruwan zafi a zuba a cikin wannan gari a shanye. To alfarman sai na sula daga ranar kaban mantuwa har abada, har abada, har abada, har abada. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Duk mutumin da yake kokonto ya jarraba wannan sai ko biliyan nawa a baka baka faɗi ba. Eh Allah.